Shin za ku taɓa tunanin cewa bayan ɗan wasa Ferran Torres ya taimaka Spain ta samu nasarar lashe kofin duniya, yanzu kuma ana raɗe-raɗin cewa zai iya barin Barcelona? Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasan na iya ƙaura zuwa Paris Saint-Germain, wato PSG. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na matuƙar son ɗaukan ɗan wasan. Haka ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na bibiyan halin da ake ciki game da ɗaukan ɗan wasan. A gefe guda, ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana fuskantar babbar ƙalubale game da makomar ɗan wasan. To ga amsoshin tambayoyinku kamar haka. Menene gaskiya game da lamarin ɗan wasan? Mai yasa aka bayyana cewa ɗan wasa Ferran Torres yana jin kamar ba a bashi ƙimar da ta dace a Barcelona? Sannan kuma wane ƙungiyoyi ne ke son ɗaukar sa? Sannan kuma idan ya tafi, wa zai maye gurbinsa a Barcelona? Ku kasance tare da ni har zuwa ƙarshen wannan domin tattauna duk abubuwan da rahotanni suka bayyana. Da farko dai, ɗan wasa Ferran Torres ya yi babban abin yabo a cikin wannan shekarar. Bayan ya taka rawa mai kyau a Barcelona, ya kuma zama gwarzo a lokacin da ƙasar Spain ta samu nasarar lashe kofin duniya karo na biyu. Ɗan wasan shi ya yi fice, sannan kuma shi ya ci ƙwallon da ya ba ƙasar Spain damar nasarar lashe wannan World Cup. A gefe guda kuwa, da yawa daga cikin magoya baya daga sassan duniya sun yi tsammanin cewa Barcelona za ta sabunta kwantiragin ɗan wasan tare kuma da ƙara masa albashi. Amma kuma sai dai har yanzu ɗan wasan ba a cimma wani matsaya ba tare da ƙungiyar da kuma kwantiraginsa na yanzu. Kwantiragin ɗan wasa Ferran Torres na yanzu zai ƙare a bazarar shekarar 2027, wanda na nufin kenan ƙasa da shekara guda ɗan wasan zai kasance a matsayin wakilin kyauta idan muddin bai cimma sabuwar yarjejeniya ba da ƙungiyar da take babban birnin Catalonia, wato Barcelona. Rahotanni daga Spain kuma sun bayyana cewa Barcelona na son ci gaba da riƙe ɗan wasa Ferran Torres saboda ƙwarewarsa da kuma yadda yake iya taka leda a wurare daban-daban na kai hari. Amma kuma babban abin da yake kawo katsalandan a cikin wannan yarjejeniyar shine batun albashin ɗan wasan. Ferran Torres da makusantansa suna ganin abin da ɗan wasan yake yi a filin wasa ya cancanci ƙarin albashi. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata shirya biyan abin da suke da buƙata ba. Wannan ne ya sa tattaunawa tsakanin ɗan wasa Ferran Torres da kuma Barcelona ta tsaya cak. Kuma ga wani gaskiya da kowa ya sani, idan ɗan wasa yana da sauran shekara ɗaya rage a kwantiraginsa, manyan ƙungiyoyin Turai da dama ba sa ɓata lokaci wajen nuna sha'awarsu domin mallakan wannan ɗan wasan. To a nan ne Paris Saint-Germain, wato PSG, ta shiga wannan lamarin, sannan kuma ta shiga wannan labarin. Rahotanni sun bayyana cewa PSG na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi nuna sha'awa domin mallakan ɗan wasa Ferran Torres. Ana ganin salon wasansa ya dace da tsarin da ƙungiyar take son ginawa. Yana iya taka leda a gefen dama, gefen hagu ko kuma a matsayin ɗan wasan gaba, wato lamba 9. Sannan kuma yana kuma da gwarzantaka wajen matsawa abokan hamayya matsin lamba, kuma mafi muhimmanci, yana iya cin ƙwallo a lokaci masu muhimmanci. Wasu rahotanni ma sun bayyana cewa mutanen da ke kusa da Ferran Torres, wato wakilan ɗan wasa Ferran Torres da kuma iyalansa, sun san cewa PSG tana sha'awar ɗan wasan. Kuma a yin da aka bayyana cewa idan muddin Barcelona ta yarda da siyar da ɗan wasa Ferran Torres, to PSG za ta iya kammala wannan cinikin nan da mintuna kaɗan. Amma kuma sai dai kuma har yanzu ba a bayyana wata yarjejeniya ba tukun. Bayan PSG, Atletico Madrid ma na cikin ƙungiyoyin da ake alakanta ɗan wasa Ferran. A cewar Diego Simeone, wato manajan Atletico Madrid, yana son salon ɗan wasan yadda yake taka leda a wurare uku. Amma duk da haka, rahotanni sun bayyana cewa PSG ne ke kan gaba wajen fafata wannan lamarin. A gefe guda kuma, ba a bayyana cewa ɗan wasa Ferran Torres da Barcelona tana son tilasta ɗan wasan ya tafi ya bar ƙungiyar ba. Akasin haka, ana ganin har yanzu burinta shine sabunta kwangilar ɗan wasan. Amma kuma lamarin da ya kawo cikas ga Barcelona shine matsalar ka'idar kuɗi, wanda ake kiransa da financial fair play. Idan kuma har yanzu ba a cimma matsaya cikin wani ƙalilan lokaci ba, Barcelona na iya karɓan kuɗin tayin ɗan wasa Ferran Torres a kowane irin yanayi. To amma ga wata tambaya kamar haka, idan ɗan wasa Ferran ya tafi, wa zai maye gurbinsa? Amma rahotanni sun haɗa da suna da dama wanda ake ganin za a iya maye gurbin ɗan wasa Ferran Torres. Akwai ɗan wasan gaban Benfica, Pavlidis, sannan kuma akwai ɗan wasa Dusan Vlahovic, wanda shi wannan ɗan wasan aka daɗe ana alakanta shi da komawa Barcelona. Haka kuma akwai ɗan wasa Joao Pedro, amma kuma ko da yake ɗan wasan an bayyana cewa Chelsea ba ta da niyyar sake ɗan wasan, wanda kuma a halin yanzu ta shirya miƙa wa ɗan wasan sabon tsayin kwantaragi mai tsayi. Sai dai kuma fifikon Barcelona da aka fi sani shine ɗan wasa Julian Alvarez. Wannan ɗan wasa ne wanda Barcelona ta daɗe tana sha'awar ɗaukansa. Amma duk da cewa siyan wannan ɗan wasan ƙasan Argentina Ba zai kasance wani lamari ne mai sauƙi ba. Wanda zai shigo Barcelona a nan gaba domin maye gurbin ɗan wasa Ferran Torres zai fuskanci ƙalubale, domin maye gurbin ɗan wasan ba abu ne mai sauƙi ba. Ɗan wasan ba iya ƙwallaye ba ne kawai yake ci, domin ɗan wasan yana yin aiki tuƙuru sannan kuma da nuna matsin lamba a kowane yanayi. Yanzu ga tambaya na kamar haka: idan kai ne shugaban Barcelona, me za ka yi a irin wannan yanayin? Za ka sabunta kwantiragin ɗan wasa Ferran Torres tare kuma da biya masa albashi mai tsoka, ko kuma za ka sayar da shi domin ka kawo ƙarshen kwantiraginsa? Yanzu dai abubuwa biyu har yanzu muka samu: PSG tana sha'awar ɗan wasan, Atletico Madrid na sa ido game da halayen ɗan wasan. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing domin ku kasance da ni a bidiyo na gaba domin bayyana komai da komai.